تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da san salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a masallacin al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Shekul Islam al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 14. A yau muna daren 22 ga watan Zulqa'da, hijira tana da shekara 1444, daidai da 19 ga watan 6 miladiya 2023. Idan ba manta ba, za mu tashi babin da Malam yake cewa babun la yuzbahu lillahi bi makanin yuzbahu fihi li ghairillah. Babin da za yi bayani ya yi hushin baki game da cewa la yuzbahu lillahi, ba a yi ma Allah Maɗaukakin sarki yanka, bi makanin, a wani wuri wanda yuzbahu fihi li ghairillah, ana yi ma wani Allah yanka a cikin shi. Ya gabata a babin da ya gabata cewa yanka ibada ce, kuma yi ma wani Allah yanka shirka ne. To a nan sai Malam ya kawo wani babi don ya karantar da mu a wannan babin cewa idan an samu wani wuri daga cikin wurare wanda wannan wurin an san shi da cewa wuri ne da ake yi ma wani abu yanka daga cikin ababen bauta wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba, to baya halatta a matsayinka na musulmi mai tauhidi mai imani ka je ka yanka a wannan wurin. Kamar misali, kabari ne wanda ana yin yanka ga shehinnai a cikin shi, ko misali wuri ne wanda 'yan bori suke yanke-yanken kajinsu ko tumakinsu ko awakinsu ko dabbobinsu ga alshannunsu, ko wuri ne wanda waɗansu mushirikai suke zuwa su yi bukukunan sallansu, su zubar da jini domin gumakansu a wannan wurin. To baya halatta ga musulmi ya ce zai ɗauki dabbar shi ya kai ta a wannan wurin ya yanka saboda Allah. Duk da yake yankan da za a yi saboda Allah ne za a yi, manufar shi ba shirka ba ce, amma tun da wurin ya shahara da cewa wuri ne wanda ana yi ma wani Allah yanka a ciki, to bai halatta musulmi ya je yi wannan. Malai ce wa ƙaunin lahi ta'ala, da faɗar Allah Maɗaukakin sarki. Wato wannan babin Malai ya kawo wannan aya da take Suratu Tauba, aya ta 108, domin ya kawo hujja da ita wajen tabbatar da matsalar da yake so ya tabbatar, domin kawo hujja ga abin da ya kulla a cikin wannan babi. Allah ya ce la taqum fihi abadan, kar ka tsayu a cikin wannan masallacin har abada. Asalin abin da ya faru wanda Allah yake magana akan shi cikin wannan aya, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ne, bayan Annabi ya yi hijira alaihi salatu wassalam ya zo garin Madina, musulunci ya bunƙasa, an ci nasarori da yawa wanda ke nuna ɗaukakar musulunci da girman shi. Sai minahikai suka bullo da wani sabon salo, wanda wannan sabon salon shine sai suka zo a kusan Quba, a kusan masallacin Quba, suka nemi su gina wani masallaci, ko suka ma gina masallaci. Bayan sun gina masallacin, manuhar gina masallacin don cutar da musulmai ne. Manuhar kafa masallacin kufur ne, kahirci ne. Sannan manuwar gina masallacin akwai irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, Ba da mafaka da maɓuya ga waɗanda suke yaƙar Allah da manzon shi. Sannan kuma wa tafriqan, domin saka tarwatsa, domin rarrabewa ne, wato rabawa ga musulmai, ya zamanto sun raba kanun musulmai, sun shigar da fitina a cikin al'ummar musulmai. Lokacin da suka yi wannan masallaci, sai suka zo da shi a bisa kan huska ta taimakon musulunci. Don daman ƙa'ida ta duk wani maɓannaci so da yawa bai bayyanar da cewa ya zo ne zai yi ɓanna. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Suka zo suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, wannan masallaci sun yi shi ne don ƙarfafa musulunci, sun yi shi ne saboda gajiyayyu da masu rauni wanda ba su iya zuwa Quba a lokacin sanyi da makamanta haka. Da haka sai zamanto wuri ne wanda za su rinka zuwa suna ibadunsu a nan. A lokacin da suka zo da wannan tunanin ko suka zo da wannan buƙatar tasu, ya yi daidai da Annabi za ya je Tabuka sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ma Annabi, muna so ka zo ka yi sallah a wannan masallacin, wanda kaga idan Annabi ya zo ya yi sallah a wannan masallacin za su riƙi wannan a matsayin hujja da ke nuna cewa ai masallacin su Annabi ma ya gamsu da shi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ma Annabi, ka zo ka yi muna sallah ce. Musamman ya gudana a ɗabi'ar sahabbai, idan mutum yana da masallaci ko wurin da yake so ya riƙe shi ya maida shi masallaci ya rinka ibada, sai ya gayyato Annabi ya zo ya mishi sallah a wannan wurin alaihi salatu wassalam. Sai Annabi ya ce musu, to a yanzu zuwa Tabuka shine ke gabanmu, zuwa Tabuka shine a gabanmu, za mu je Tabuka, idan mun dawo za mu zo mu yi muku sallah a wannan masallacin. To Annabi ya je Tabuka alaihi salatu wassalam, yana kan hanyar dawowa bai wuce kwana ɗaya ko biyu bai iso garin Madina, sai Allah ya saukar da ayoyi ya fallasa asirin waɗannan munafikai. Har ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, la taqum fihi abadan, kar ka tsayo a cikin wannan masallaci har abada. Kuma Allah ya ce mishi, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Masallacin da aka gina akan jin tsoron Allah tun daga ranar farko da aka kawo shi, wannan shine masallacin da ya cancantar ka tsayo a cikin shi, wanda shine Masjidu Quba. To da haka sai Allah ya ba da labarinsu. To sai ya zamanto kaga wannan masallacin asali wuri ne na minahikai, kuma sun gina shi ne saboda ɓanna. Micece manufarsu? Yaƙar addinin musulunci, raba kanun musulmai, ba da mafaka ga 'yan ta'adda. Sai Allah ya ce ma Annabi, kada ka je ka tsaya a wannan masallacin ka ce za ka yi sallah. Kaga idan Annabi ya zo shi mi za ya yi? Sallah alaihi salatu wassalam. Sallar saboda wa zai yi? Saboda Allah ne zai yi. Amma su kuma wurin sun kama shi ne don yin sallah a haƙiƙa la, saboda ɓanna ne. To sai aka hana Annabi ya je ya tsaya a wannan masallacin alaihi salatu wassalam, dan kada ya kamanta kanshi da waɗannan minahikan. To wajhu dilala, abin da ya sa malaika wannan ayar, dan ya nuna cewa yadda aka hana Annabi alaihi salatu wassalam wanda za ya yi sallah ne saboda Allah, yadda aka hana shi ya tsayu a masallacin minahikai, to haka bai halatta ga musulmi mai imani ya je ya yi ibadar yanka saboda Allah Maɗaukakin sarki a wurin da mushrikai suke yanka saboda wani wanda ba Allah ba. Wannan shi ne abin da ya sa malaika ayar. Wanda a cikin wannan za mu samu darussa da yawa. Darasi na farko da za mu samu a cikin wannan kissa da kuma wannan ayar, a ciki akwai bayyanar da cewa mutane za a iya samu a cikinsu wanda zai kafa wurin ibada ko wuri da sunan addini, da sunan sallah ko sunan da'awa ko sunan karantarwa. Abin da ya bayyanar a zahiri ba shi ba ne manuwar shi a ƙasa. Wanda kaga minahikai sun gina wannan masallaci saboda me? Dan ɓanna ne. Amma a zahiri mi suka nuna mutane? Taimakon da'awa da addinin musulunci.
Taimakon musulmai. Da haka kada ka ruɗu da duk wanda ka ga ya kafa masallaci yana da'awa, ka yi tsammanin cewa da gaske dan Allah yake yi. Kada ka yi gaugawar ruɗuwa, ka bari sai alamomi da hujjoji sun tabbatar da cewa me da'awar ta Allah ce ake yi. Sannan wannan zai nuna muna cewa kullum mutanen banza daga cikin fasikai ko cikin 'yan bid'a ko minahikai sukan yi ƙoƙari su jawo mutumin kirki da aka yadda da shi ya bayyana a wuraren da suke gabatar da ayyukansu don samun yardar ragowar mutanen kirki. An fahimci wannan? Me yasa suka gayyato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi sallah a masallacinsu? Don su nuna ma jama'a cewa Annabi ma tare da mu yake sallallahu alaihi wasallam, ai Annabi ma ya yarda da mu. To kaga duk wani masoyi Annabi alaihi salatu wassalam zai yarda da su in ya ga wannan. To irin wannan salon 'yan bid'a suna aiki da shi, musamman 'yan ikhwanjiya da madaris ɗinsu, 'yan ikhwan da makarantunsu. Akwai lokacin da in suka zo suka kafa wurin da'awa ko suna tahiya, in suna so su jawo hankalin gama garin mutane ko kuma su wawaso wani kaso cikin na Ahlus sunna, sai su dubi wani malamin sunna za su iya yi ma ruha-ruha su gayyato shi ya zo ya gabatar da muhadara a majalisinsu ko masallacinsu ko makarantarsu. Idan Ahlus sunna suka gani mi za su ce? Tun da malam wane ya je a wannan markazin ko ya je a wannan masallacin ko ya je a wannan makarantar, to kenan waɗannan mutanen kirki ne. Shi yasa ku ga salaf suka hana mu'amalar ka da ɗan bid'a, saboda duk lokacin da ake ganin kake kai musu ziyara, kana zuwa kana yi musu muhadara, kana kai da komowa a kansu, wannan zai rudar da mabiya ya gamsar da su cewa waɗannan mutanen mutanen kirki ne. To sannan kuma ta gehe ɗaya, wannan kissar za ta tabbatar muna da cewa kai kuma mai da'awa, so da yawa daga cikin mutane masu miyagun managoyi za su iya tinkaro ka don su yi aiki da kai su biya bukatarsu. To amma kaga Annabi alaihi salatu wasalam da suka so su yi mai wannan, sai Allah ya tsare shi, sai ya fallasa asirinsu. To kai kuma yau wahayi ba zai sauko ma ba. Kenan me ya wajaba a kanka? Ka yi taka tsantsan. Ba duk mutumin da ya zo ma ba, wallahi malam muna son muhadara, masha Allah darussan ka ana sauraron su, ka iya isar da sako, jama'a na fahimtar ka, da haka masha Allah ga wata jama'a zo kai kuma kana rawar jiki saboda za a saka gidan talbiji ko za a dora ka a babban shahi ko za a tallata ka. Kar kai zahir ruduwa, ka tsaya ka tabbatu, ka fahimci cewa lalle waɗannan da gaske manhajinsu da tunaninsu da aƙidarsu Ahlus sunna ne, koko suna son su yaudare ka ne, koko suna son su ainihin yaudare ka. Sannan a cikin wannan za mu fahimci cewa me bai halatta takthiru sawadi ahlil batil. Kada ka halarci mutanen banza don ka yawaita jama'arsu. ‘Yan bidi'a na muhadara ko suna taro, kar ka halarci su don yawaitar da jama'arsu ne. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, gamsar da gama garin mutane ne wajen nuna musu cewa waɗannan mutanen ka yarda da su mutanen kirki ne, su yi aiki da su. Wa an Thabit ibn ad-Dhahhak radiyallahu an, an karɓo daga Thabit ibn ad-Dhahhak radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa nazara rajulun an yanhara ibilan bibawana. Wani daga cikin mutane ya yi alkawalin zai je ya soke raƙumin shi a Buwana, sunan wani wuri ne. Amma kamin ya je ya zartar da haka, fasa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam. Faƙala, sai Annabi shi kuma alaihi salatu wassalam ya ce, hal kana fiha wathanun min awthanil jahiliyyati yu'badu? A inda ya ce zai je ya yanka na dabban nan da ya yi bakanci, shin akwai wani gumki daga cikin gumakan mutanen jahiliya? Qalula, sahabbai suka ce ma annabi a'a. Qala, ya ce to hal kana fiha idun min a'yadihim, shin akwai wani biki daga cikin bukukuwan mutanen jahiliya da ake gudanar da su a wannan wurin? Qalu, suka ce la, a'a. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wassalam yake cewa aufi bi nazrika, je ka cika bakancenka da ka yi. Fa innahu la wafa'a li nazrin, saboda ba a cika bakance wanda aka yi fi ma'siyatillah, a cikin abin da yake sabon Allah ne, wala fi ma la yamliku Ibnu adam, haka ba a cika bakancen da ɗan adam bai mallakar shi, abinda ɗan adam bai mallaka ba a cika bakance akan shi. Rawahu Abu Dawud ya rawaito shi, wa isnaduhu ala shartihima, isnadin wannan hadisi ya cika sharaɗin Bukhari da Muslim. Wannan hadisi akwai ababe da yawa a cikin shi na ainihin fa'idodi da darussa. Abu na farko, wani mutum ne ya bakanci. Ta ɓangaren ilimin hadisi, wannan shi malamai suke ce ma al-mubham, wani mubham. Shi kuma al-mubham malaman hadisi na kasafta shi gida biyu. Sukan ce akwai al-mubhamu fil isnad, ibahami, a ɓoye sunan wani mutum cikin isnadi. To idan an ɓoye wani mutum a cikin isnadi, malaman hadisi ba su karɓar isnadin, dole sai an yi bincike an gano wane ne. An fahimta? Sai dai in ya zamanto sahabi ne ana karɓa. Sukan ce jahalatu sahabi la tadurru, ka'ida ce wannan wajen malaman hadisi. Rishin sanin sahabi bai cutarwa. In dai mun samu tabbas mutumin sahabi ne, aka ce an rajulin minas sahaba, an rawaito daga wani daga cikin sahabbai, ko wa an rajulin sahiban nabiyya alayhi salatu wassalam, ko wa an ihda ummahatil mu'minin, an karɓo daga wata daga cikin matan annabi alaihi salatu wassalam, to wannan la yadur, za a karɓa, saboda as-sahabatu kulluhum udul. Wannan ma wata ka'ida ce mai zaman kanta. Sahabbai da ijma'in Ahlus sunna dukkan su adilai ne. Wannan shi ake kira mubham a cikin isnadi. Mubham a cikin matani shi ne a ɓoye sunan wani mutum a cikin hadisin, kamar irin nan nazara rajulun, an ɓoye shi, wanda wannan wani lokaci za ka samu a wata riwayar an ɓoye shi, a wata riwaya a zo a gai kowane ne, wanda wannan baya da alaƙa game da ingancin hadisin ko rashin ingancin hadisin. Wani lokaci sahabbai sukan ce wani mutum sai su ɓoye, wani lokaci kuma sukan gai sunan mutumin, wani lokaci mai gayin hadisin ma shine abun ya faru gare shi, sai dai yana ruhewa. A wata riwayar sai kashi kuma ya gai cewa ni ne ma na yi tambayar, don ana samun irin wannan. To irin wannan zaka ga malaman hadisi in suka zo sharhin hadisi sukan bibiyi riwayoyin dan gano wane ne wannan mutuna. Wani lokaci ana ganowa, wani lokaci kuma ba a ganowa. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yana daga cikin malaman da suke ƙoƙari a wannan babin. Wani lokacin ma kuma zaka ga an jingina ma wani a ce wane ne, ta bayyana cewa kun ba shi ba ne. Yanzu misali Abu Zar yana Sahihul Bukhari cewa wata ran an gan shi su da wani bawan shi, kwamfulansu da kayansu iri ɗaya, da bawa da mai gida kwamfulansu iri ɗaya, kayan jikinsu iri ɗaya. Aka ce ma Abu Zarra lahiya da kai da bawanka kayan ku iri ɗaya? Ya ce eh, abin da ya sa a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam mun yi zagayya mu da wani daga cikin mutane, sai fa'ayyartuhu bi ummihi, sai na aibata shi da uwar da ta aihe shi, na ce mishi yabna sauda, kai dan baka, wato dan bakar mace. To za ga waɗansu marwaita hadisi, waɗansu shurrahul hadisi kai masu sharhi sai su ce Bilal ne ya zaga. Ba abin da ke nuna Bilal ne. Dukkan riwayoyin da suka zo ba riwaya guda ɗaya ingantacciyar ta ce Bilal ne. Amma kawai wala Allah abin da ya kai waɗansu suka afka ma wannan gaugawar tunowa cikin sahabbai cewa wane ne baki, Bilal kawai shi ne, wa illa babu wata hujjar da ke nuna Bilal ne. Sannan a wannan malaman tarbiyya sukan ciro wata fa'ida irin waɗannan nassoshin wanda ba a kiran sunan mutum.
Kamar Allah ya ce waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a. Wani mutum ya zo daga can kololuwar gari, ya zo ya ce, yana ce ma Annabi Musa innal mala'a ya'tamiruna bika, ko a qissa ta suratu Yasin waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin. Malaman tarbiyya ta musulunci sai su ce ma wannan na karantar da kai cewa ba dole ba ne a san ka wajen mutane. Abu mai mahimmanci shine ka zamanto sananne a wajen Allah. Me ma'anar sananne a wajen Allah? Daman Allah ya san kowa. Abinda ake ni ka zama sananne a wajen Allah, ka samu daraja da kima a wajen Allah. In duk duniya kowa yana so kar ya san ka, ba Allah ya san ka ba, la ya durruka, ba zai cutar da kai ba. An fahimci wannan? Dan asali ma shuhura cuta ce. Shuhura cuta ce a rayuwa, shuhura cuta ce a addini. Me ma'anar shuhura? Shi ne abin da yau mutane 'yan social media ke nema. Ya zamanto kana da me suke cewa ka zamanto me sunan da ma suke kira shahararru, cewa na shahararre ne, an san shi, ya zamanto celebrity ko yawwa an san shi sosai. Shuhura ya zamanto an san ka. To shuhura hatta kan ashe ɓangaren addini, a ɓangaren rayuwa ma cutar da kai take. Akwai lokacin da kana so ka shiga kasuwa baka isa ka shiga ba, saboda in ka zan shahararre waɗansu da sun ganka a tsaya ma a gaishe ka sai ka ɓata awa ɗaya. Wannan ya gaishe ka, wannan ya ce tsamu yi salfi, tsamu yi salfi, wannan ya hisgi rigarka. Da haka yanzu akwai shahararrun da in za ba su shiga ma kasuwa kai, sai dai su aiki wani, ko in za su shiga sai dai sun yi rawani sun riya wuska. To yanzu dan Allah wannan bai zama kunci ba. Wani lokaci ma waɗansu duk inda za su sai da masu gadi, rayuwarka ta kuntata. Amma kaga in kowa bai san ka ba, za ka hito ka yi yawo ka je duk inda ka je, duk abin da ya halatta gare ka za ka yi kai. Amma in ka shahara wani lokaci wani abun ya halatta gare ka ma dole kake barin shi. Yanzu me kake tsammanin shahararren malami kawai ka ce yau za ku yi marshi kai da matarka ku hito 11 na dare za ku zagaya a gari. Duk inda ka biyo za a ce kai mun ga malam da wata. To wani ko ya san matarka ce sai ya kakaba ma sharri. To kaga zai zama to me rayuwarka ta matsi. To haka ɓangaren addini wani lokaci shahara takan hana ka ikhlasi. Idan ba Allah ya taimake ka za ta yi ƙoƙarin taba maka ikhlasinka da sauransu. Ku dubi Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lokacin da mutane suka zo suna kiran sunai suna ba da labarin shi, me suka ce? Sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun yi wani dan samari yana aibata gumakan nan. Da suka kira sunan shi da babin aibatawa ne, amma a wajen Allah fa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah. Da haka wani lokaci zaka samu mutane na ƙoƙarin walakaitar da kai, ba su ɗauke ka komai ba, ashe kai babba ne a wajen Allah. Tunda suka yi ma Annabi Ibrahim haka, su yi maka haka min babu aula. Tunda suka nuna Annabi Ibrahim ba kowa ba ne, suka yi ƙoƙarin kaskantar da shi, wai fatan wani dan samari. To haka zaka samu waɗansu masu irin wannan ɗabi'ar, ko saɓani shiga tsakaninka da su, duk yadda kake da ni'imomi sai su yi ƙoƙarin kaskantar da kai. Sunan ka ma in ya zo kira sai ya ce ina ganin kowa na nema, wane ma ake ce mai, wayan sunan ka ma ya manta. To irin waɗannan ababen in suna damuwar ka to baka rayuwa rayuwa mai daɗi. Dan adam Allah kaɗai ya iya mishi, kuma Allah da ya halicce su ma ba dukkan suke gode mai ba. Da kar ka damu da mutane. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. So da yawa za ga mutumin da yayi sura da gashi mai yawa, za ka gan shi kutu-kutu da kura, babu alamun manyan kaya ko babbar mota game da shi. Madfu'un bil abwab, in ya zo ma ya nemi shiga wajen manyan mutane, yana son ganin shugaban kasa ko minista ko yana so ya ga prefe ko gwamna ko sauransu, za a ture shi a cikin ibaya ibaya, ba a bashi dama. Amma lau aqsama ala Allah la abarrahu, mai girma ne a wajen Allah. In ya ma rantse ya ce yau Allah zai yi ruwa, to wallahi ba zai kunya sai ruwan sai sun sabka. Da kada ka damu wai mutane sun san ni, mutane ba su san ni ba. Allah ya san ka shine mai muhimmanci. In sun ga dama su yabe ka, in sun ga dama kar su yabe ka, oho. To wannan mutumin ya ce zai yi yanka a Buwana. Tayyib, kaga wannan zai tayar da me?
Mai saurare zai sa ka yi tambaya, me yasa duk waɗin duniya ba inda ya ce zai yi yanka sai a Buwana? Me yasa bai ce a Makka ba? Me yasa bai ce a Kudus ba? Me yasa bai ce a Madina ba? To kaga ta yuyu wannan wurin akwai wata aƙidar da ya rataye game da shi, ko akwai wata ɗabi'a ta mutanen jahiliya wadda ta yuyu ta rage tare da shi, saboda wannan yake so ya je yi. Shi sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi tambaya, ya ce hal fiha wasanun min awsanil jahiliya? Wurin da ya ce zai je ya yankan nan, akwai wani gumki ne na jahiliya da ake bauta ma a can, ko kuwa wuri ne wanda an saba ana bukukuwan jahiliya a ciki? Sai aka ce wa Annabi duk babu wannan alaihi salatu wassalam. Sai ya ce to fa aufi bi nazrika, je ka cika alƙawalinka. Da haka da wannan malamai suka ce in dai mutum zai je yayi wata ibada a wani wuri, ya ce zai je yayi sallah a wuri kaza, ko zai je yayi misali yanka a wuri kaza, to sai an bincika mi ya kai shi ya zaɓi wannan wurin. In abu ne wanda yana da alaƙa da wata mummunar aƙida, to wannan sai zamanto musulunci ya hana. An fahimci wannan? To sannan kuma wannan hadisi a lokaci ɗaya yana nuna cewa idan mutum kai in wata matsala ta taso ma mai alaƙa da addini, to ya kamata ka tuntuɓi malamai kamin ka je ka aikata. Kaga wannan da ya wannan bakancan bai je ba kai tsaye ya je ya yanka, sai da ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine ka'idar da tun a littafin Kitabul Akhdari ake maka tarbiyyar, wala yaf'alu fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Kada ka je ka aikata wani aiki sai ka tambayi hukuncin Allah game da shi. Sabanin abin da waɗansu da yawa suke yi, sai mutum ya je ya kwamsa ya rikitar da lamurra, sannan sai ya zo ya kawo yana neman fatawa. Haka daga cikin abubuwan da ke cikin wannan hadisi da Annabi ya ce hal fiha idun min a'yadi, me al-eid? Asalin al'idu malamai sukan ce ya shahi ababe ne guda biyu, ko dai wuri ko lokaci. Duk abin da ya zamanto lokaci ne wanda yakan maimaitu misali a duk shekara, ko yakan maimaitu a duk sati, to sai a kira wannan abun da suna mai idi ne, wanda inda mutane sun riƙe shi wani abun murna, wani abin yin biki, to ya zamanto idi gare su kenan. Shi yasa ga a musulunci musulmai suna da idi guda uku, babu ta huɗu. Idi ta farko shine al'idul usbu'i, idin da yake maimaituwa a duk sati, shine ranar Juma'a. Duk Juma'a in ta zo musulmai za su taru a masallaci, liman zai yi huɗuba guda biyu, a tashi a yi sallar idi a watsi. Kamin aje za a yi wanka, a yi asuwaki, a sa turare, a yi gaugawar zuwa da sauransu. Tun da ya zamanto wannan ranar abu ce wadda musulmai sun riƙe ta da irin wannan salo da yake maimaituwa duk sati, to ta zamanto idi ga musulmai kenan. Haka idin sallah karama da sallah babba, wato idul fitr, idin bayan azumi, idin buɗe baki kenan, wanda musulmai ita ma za su yi wanka, su yi kwalliya, su hita a lokacin hantsi, su zo su yi sallah tare da liman. Bayan haka liman ya yi huɗu ba, mutane su yi ma juna barka da wannan lokacin, wanda duk shekara wannan yana maimaituwa. To kaga ya zamanto idi kenan, wanda tana da alaka ne da me? Da lokaci. Haka idul adha, idin babbar sallah, wato idin layya, wanda ita ma duk shekara in ta kewayo musulmai za su sayi dabbobi, za su yanka, za su yi wanka, su yi kwalliya, su yi ado, su zo su yi sallar idi, a yi huɗu ba, liman ya yanka dabba, musulmai je su yanka dabba, a rinƙa ma juna barka. Wannan lokaci ne wanda shi ma duk shekara yana kewayowa, da haka ya zama to idi kenan. Shi yasa Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi daga Anas ibn Malik, yake cewa kame Annabi alaihi salatu wassalam ya zo garin Madina, mutanen Madina suna da ranaku guda biyu wanda suke wasanni da bukukuwa a cikinsu. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa qad abdalakumullahu, Allah madaukakin sarki ya canza muku bihima, da waɗannan ranaku naku guda biyu, ya canza muku da waɗansu kwanaki guda biyu wanda khairun minhuma, sun yi waɗannan naku guda biyu, shine Idul Fitr da kuma Idul Adha. To bayan waɗannan iduna Musulunci bai san wata idi ba kuma. Da haka duk wata ranar da za a riƙe a ce in shekara ta dawo musulmai za su yi fetanta, za a yi bikinta, to biɗa ne a tsarin musulunci. Wani Noel, wani a ce wani park, wani maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan su bid'o'i ne. Saboda me? Shari'a bata karantar da su ba. Shari'a bata karantar da su ba. Haka irin wanda za ga yana da yawa a tsarin Turawa, a ce ranar independence, ranar samun yancin kai, shikenan ta zan ranar duk in shekara ta kewayo za a ce ba za a yi aiki ba, ko za a taru a yi waɗansu bukukuwa, a gabatar da waɗansu jawabai, duk shekara sai an yi wannan. Wannan musulunci bai san shi ba, ba tsari ba ne na musulunci. Ku lura, an ci nasara yaƙin Badar, amma sahabbai ba su taɓa kama wannan su ce duk in ranar Badar ta dawo a yi fetan an ci nasara. Annabi ya yi sulhu alaihi salatu wassalam da mushrikai, amma bai riki wannan ranar cewa duk in shekara ta kewayo tun da ranar aka yi sulhu da mushrikai sai an yi wani biki, kamar yadda za ga ana 24 mai 24 Avril ake kiranta ko mice ce ranar sulhu. Ya zama to abu ne wanda duk shekara sai an maimaita shi. Ko misali a ce ranar mata, ranar yara ƙanana, ranar abubuwa ga sunan. In kana bibiyar yanzu BBC a shafukansu za ka ga kusan kullum akwai ranar kaza, ranar kaza, ranar kaza, wanda kusan duk shekara in lokacin ya kewayo sai an yi wani buki ko sai an yi waɗansu taruka da sauransu. Duka wannan musulunci bai san shi ba. An fahimci wannan? Ko misali mu ce mun sanya wata rana a shekara wadda za mu rinka tuna sahabbai, misali a ce makon sahabbai ne, duk shekara in ya kewayo sai an yi wannan mako na sahabbai misali. Kaga wannan daga irin nan ne ake buɗe ƙohohin biɗa, daga nan suke farawa. An fahimta? Ko misali a ce a ɗauki wani malami daga cikin malaman sunna, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, ko misali a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a ce ga wata rana a shekara wadda za a rinka zama a taru a karanta tarihin shi, a tunatar da mutane da abin da ya yi na ƙoƙari, ko Shehu Usman Dan Fodiyo. Wannan duk biɗa ne, ba su da asali a musulunci. Idin da akwai kawai shine mai idi guda biyu: sallah karama ta bayan azumi, sallah babba sallar layya kenan, sai idin sati ram abun nan ranar juma'a. Bayan wannan duk wata idi biɗa ce a musulunci. Wannan idin musulmai suka kirkiro ta ko a'a waɗansu da ba musulmai suka kirkiro ta ba? Ka san yanzu har da idul umma akwai, ranar bikin uwa, akwai idul hub ta masoya wadda za su gwangwaje soyayya. San mi suke ce mata? San Valentine. Wannan wai idul hubbi kenan. Wannan dukkan su ayad ne na me? Na bidiyoyi. To abin da ya muni ƙarƙashin wannan, su kahirai galibi za ka samu idodinsu sun ta'allaka ma da wata mugunyar aƙida ce. Yanzu wannan San Valentine ne, akwai wanda suke cewa asalin a sunnanta ta wani ne ya fasikanci da wata, daga nan ya samu tarihi, sai ya zamanto ranar soyayya ne, saboda ɗan gwagwarmaya ne ya sadaukar da kai saboda soyayya aka kashe saboda wannan. To kai kuma jahilin musulmi sai ka rinka ɗauka. Ko misali Kiristoci zo su yi ranar bikin da rana kashe Annabi Isa, wanda su a wajen su ɗan Allah ne, ko ranna aka ayyi Annabi Isa, a wajen su rannan ce ranar zuwan Allah a duniya. To kai kuma sai kana bikin wannan. To me ma'anar wannan? To kaga jahilci ne wannan wanda ya kai makwara, saboda a ciki akwai kamantar da kai da me? Kahirai. Musulunci so yake duk abin da yake shi'ar, alama ce ta kahirai, to ka nisance ta. Shi yasa musulunci bai daka sa cross ba, wannan kurwa ɗin ta Kiristoci da ake sawa. Za ga waɗansu ga rigunansu ko ga wandunansu ko ga wani abu tambari da ake sa ga hannu haka, ko ga agogo ko sarƙa ma, sai ga musulmi da ita. Tare da cewa da ni da kai duk muna ittifaki, in ka ga musulmi da wannan alamar ba wai yayi imani da ita ba ne, a kawai an sa ne in ma a babin ado ko an bashi kyauta ko rigar ta birge shi. To amma ai ba a iya gane bambancin ka da wanda ba musulmi ba a lokacin a zahiri. Yanzu ka sa wannan cross ga wuya, sarƙa mai cross, wani Kirista ya sa, in an haɗu da ku da mi za a tantance ku? Dukkan ku alamar ku guda ɗaya ce.
To saboda kada ka kamanta kanka da kahirai, sai musulunci ya haramta wannan. Ku dubi sallah, ai ibada ce, amma me yasa ya ka zo rana tana gangara wannan za ta faɗuwa, annabi ya ce karkai sallah a lokacin, alayhi salatu wassalam. Ko lokacin da rana take bullowa ɗin nan aka hana ka kai sallah a lokaci, saboda lokaci ne na masu bautar rana suna faɗuwa su yi sujada ga rana. Shi kuma a daidai lokacin damar rana tana bullowa tsakanin ƙahon shaidan, yakan zo ya tsaya shi ma ya yi profite da ya samu ɓangaren rabon shi a sujadar. To kaga kai in kai sujada a lokacin wa kai ma? Allah. To amma da yake in kai za ka yi kama da waɗancan mushrikai, to na Allah ma sai aka ce ka bari. Dan tsananin musulunci bai son musulmi ya yi kama da wa? Ya kama da kahirai. To sannan wannan hadisi din yana nuna wannan ɓangaren idin muka ce ɓangare biyu ne. Ɓangare na farko na lokaci, to akwai idi na wuri, kamar a riƙi wani wuri wanda mutane na rinka kai da komowa a kan shi da sunan girmamawa ko da sunan yin bukukuna. Shi yasa annabi alaihi salatu wasalam ya ce Allahumma la taj'al qabri idan wala wasanan yu'badu min dunillah. Allah kada ka mai da kabari na ya zamanto kamar Eid, abu ne wanda mutane na kai da komowa akan shi ko da yaushe, wanda za su rinka waɗansu ababe wanda shari'a ba ta yarda da su ba, ko a riƙi kabarin shi ya zamanto ya koma gumkin da ake bauta ma. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce fa ajaba rabbul alamin du'aahu, sai Allah ya karɓa ma annabi wannan addu'ar. Da haka Allah ya tsare kabarin annabi alaihi salatu wassalam, bai zamanto Eid ba kuma bai zamanto gumkin da ake bauta ma ba. Ai wani sufi ya ba da shaidu, ya ce da a hannunsu kabarin ne yake da an sha mamaki. Ka san ko sukan ce alhaqqu ma shahidat bihi al'ada, gaskiya shine abin da maƙiyi ma na ba da shaidu a kai. Su da kansu suka ce in ba dan da Allah ya sa kabarin annabi a hannun wahabiyawa ba da ka sha mamaki wallahi. Yo cota ma baka ga abin da ake ba, wani majhuli wanda ba san shi a musulunci ba shine ake ma wannan. To ina ga annabin da duk duniya ta san shi alaihi salatu wassalam, musulmi da kahiri kowa ya san annabi alaihi salatu wassalam, sai dai wanda labarin shi bai isa gare shi ba. Duba dan Fodiyo ya aka gudo hubba da abin da suke mishi. Wannan ɗaya daga cikin shehinnan musulunci kenan. To ina ga an ce wannan kabarin na annabi ne alaihi salatu wassalam, kuma gashi a hannun sufaye. Kai ka san akwai mamaki a nan. Da haka sai Allah ya tsare annabi alaihi salatu wassalam daga wannan shirka din, kuma Allah ya karɓi addu'ar shi. To sannan kuma wannan hadisi yana nuna cewa in mutum kenan yayi bakance a wurin da babu waɗannan illolin da ke hana aje a yi bakancen, to zai je. Kamar misali mutum ya yi bakance ya ce zai je masallaci ka za a yi raka'a biyu, to sai mu bincika me yasa ka ce za ka je wannan masallaci. Ka ce kawai a ta biyo maka ne. Misali ba wani shehi aka binne a masallacin ba dan shi kai wannan, sai mu je to tunda akwai shehi a can da aka binne to ba za ka je ba, saboda ana sa ran zuciyarka ta ta'allaka da wani abu ne game da wannan shehi. Kun sa akwai masu ganin cewa ka je ka yi ibada a wajen kabarin salihai ko a kabarin annabawa yana da wata falala ta musamman sama da ka yi ibada inda ba nan ba. To da haka sai a toshe wannan ƙofa ɗin. Malai ce fihi masail, a wannan babin akwai mas'aloli. Mas'ala ta farko akwai tafsiru qaulihi, mun fahimci fassarar maganar Allah da yake cewa la taqum fihi abada, annabi har abada kar ka tsayu a cikin wannan masallacin na mai na kai sallah. A nan wani zai iya kawo maka wata shubuha, ya ce Malam Muhammad bin Abdulwahab ya nuna cewa ba a yanka a wuraren da mushrikai ke zuwa su yanka ga gumakansu. Tayyib, ai an samu sahabbai sun yi sallah a coci. Ko babu waɗannan asar? Akwai waɗannan asar, su Umar bin Al-Khattab da makamantansu sun yi sallah a coci. Coci ɗin nan wuri ne na me? Na sabon Allah, na kahirci. Su kuma sun je sun yi ibada a can. To nan kuma ka ce la yuzbahu bi makanin, la yuzbahu lillahi bi makanin yuzbahu fihi li ghairillah.
Malamai suka ce babu cin karo tsakanin waɗannan ababe guda biyu. Saboda me? Asulin ibadar da aka hana ka ka je ka yi a wajen kahirai shine wadda zahirinta da taku da tasu za ta yi kama. Lokacin da aka ce in rana za ta bullo ko in za ta faɗi kar ka yi sujada, saboda me? Mushrikai a lokacin suke marana sujada. Kaga taka sujada ce, tasu mice ce? Sujada ce. An samu kamanceceniya ta zahiri. In an samu kamanceceniya ta zahiri, shi zai sa a yi muku mai kuɗin goro, a yi muku bugu guda. Kar ka je ka yanka a wurin da mushrikai suke yin yanka. A zahiri mi suke yi yanka, kai ma a zahiri mi kake yi yanka, niyoyinku ne kawai suka sha bamban. Wannan sai shari'a ta hana. Amma yadda musulmai ke sallah haka kiristoci ke sallah ba ɗaya ba ne. To shi yasa ya halatta kai sallah a kanisa, don ko kirista ya ga kana ruku'i kana tasowa, kana sujada kana tasowa, ya san wannan ba irin sallar su bace. Wannan shine wajuhu at-tafriq din da ke tsakanin su. Malai ta thaniya, mas'ala ta biyu, annal ma'siyata, cewa shi sabo, qad tu'athiru fil ardi, sabo yana iya tasiri akan ƙasa. Wa kadhalika ta'a, haka kuma da'a yana tasiri a ƙasa. Wannan abu ne mai sauƙi ka fahimce shi. Aikin da ake yi na banza ko na fasikanci ko na lalaci zai yi tasiri akan wurin da ake yin shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadithin da Imam Muslim ya rawaito, ya ce ahabbul biladi ila Allah masajiduha, inda Allah ya yi so sama da ko ina a doron duniya shine masallaci. To me yasa? Saboda ibadar da ake yi a wurin, tasirin sallah da wa'azi da karantarwa da huduba da karatun Qur'ani da ake a wurin shine ya tasiri kan wurin, ya samu mai matsayin da daraja a musulunci. Amma yanzu idan mutum ya gina gida ya saka mai duk abin da ake buƙata, sai ya ba da shi haya. Ana na ana na ana ta rayuwa. Kaga gidan nan musulmai za su rinka kallon shi yadda suke kallon duk wani gida daga cikin gida da ake rayuwa al'adanci. To ana nan sai aka cire 'yan haya, sai aka zuba karuwai. Idan a bara kana kai da komowa da shiga a gidan, bana in mutumin kirki kake mai mutunci za ka shiga gidan. Ha? Yanzu za ka janye ba za ka je ba, tare da cewa gidan na bara shi dai ne mai a bana, gidan na bara shi dai ne a bana. Amma me yasa da kana iya shiga? Saboda ba wurin sabo ba ne. Yanzu da ya lalace ya zan wurin sabo, to sai ka janye kawa. Duk wanda ya ganka can ma shakkunka zai yi, ce kai wani ne ya hito gidan can, saboda me yanzu ya zan gidan banna. To ana nan sai aka zo aka roshe shi aka maida shi masallaci, to kuma za a ganka sahu na farko, saboda yanzu ya zan wurin ku. Da haka wannan zai nuna maka cewa sabo yana tasiri akan wuri. Shi yasa malamai suke cewa gini kan abin da ya faru ga Masjidu Dirar, shine wancan masallacin da Annabi Allah ya ce mishi la takun fihi abada, Masjidu Dirar malamai ke ce mai, kamar yadda Allah ya ce wallazina takhadhu masjidan diraran. To wannan masallacin Annabi rusa shi alayhi salatu wassalam. Da wannan sai malamai suka ce duk wurin banna asali rusa shi ake yi. An zuwa isko gidan giya misali, to sai a rusa shi, sai a gina masallaci a wurin. To masallacin da aka gina daga baya shi zai tsabtace shi daga waccan ɓannar. Ko kuwa wuri ne ana kaɗe-kaɗe da raye-raye a ciki, ana shaye-shaye, sai aka zo aka rusa shi aka gina makaranta. To wannan makarantar sai ta karkare mai wancan bakin fenti, sai ya dawo wuri wanda ake alfahari da shi. Da haka na daga cikin ababen da hukuma take da 'yanci a kai a musulunce, rosa wuraren ɓanna. Ka gina gida ka zuba karuwai, sai ta ce duk a zo a dankare gidan gaba ɗaya, a yi fata-fata da gidan, a karya shi, sai a ce a tada masallaci a nan. Ko kuwa a'a, mutum ne ya gina gida ya maida shi wurin 'yan caca, nan ake zuwa ana moɗi ana caca, sai hukuma ta ce mun ƙwace shi, shi kenan wannan wurin an maida shi wurin kasuwanci. Hukuma tana da 'yancin wannan, saboda mai toshe ƙofar ɓanna. Ko da da sunan musulunci ka gina wuri, da sunan makaranta ko markazi na da'awa ko masallacin ibada, Sai aka gano ashe wuri ne wanda kake tara 'yan ta'adda masu zuwa suna dasa bama-bamai, masu zuwa suna zubar da jinin al'ummar musulmai, masu shigo musulmai da sharri. To gwamnati na da 'yancin ta ce ta ƙwace, ko ta ce wannan wurin markazin a rusa shi, za a tsayar da wani abu wanda zai unhwani al'ummar musulmai da shi, saboda me? Tasirin abin da mutum yake aikatawa. الثالثة مسألة uku, raddul mas'alatil mushkila, mayar da mas'alar da take da rikitarwa, ilal mas'alatil bayyina, zuwa ga mas'alar da take a bayyane, liyazulal ishkal, dan wancan rikicin da ke ga mas'alar ya gushe. Mimala yake nuhi da wannan? Wannan mutumin da ya zo ya ce ya yi bakance zai je ya yanka dabbar shi a Buwana. Kaga wannan matsalar akwai ishkali a ciki, akwai matsala a ciki, akwai rikitarwa. Dan me yasa ya zaɓi wannan wurin? To da annabi yake so matsalar ta bayyana ta hito hili, sai ya tambaya, akwai gumki na mutanen jahiliya ne a can ko wanda ya zama a can? Aka ce babu. Akwai wani biki na mutanen jahiliya da ake yi ne a can? Aka ce babu. To kenan su kaga iska al-ishkalu din, matsalar da ke ciki qad zala, qad zala al-ishkalu. الرابعة مسألة هدو استفصال المفتي إذا احتاج إلى ذلك. Mai fatawa yana iya istifsali, wato neman fayyace bayani. Dan saboda me? Akwai lokaci idza ihtaja ila zalika, in dai mai fatawa ya buƙatu zuwa ga neman ƙarin bayani, to ya halatta ya nema. Ku lura da wani abu, in dai ka yarda ka zo wajen malami kai mishi tambaya, to ka shirya fayyace mai duk tambayar da zai maka. In ko baka shirya buɗe mai mas'alar ba, to kar ma ka zo wajen shi. Dan misalin malami kamar misalin likita ne. Likita in dai kana so ka samu cikakken magani a wajen shi, to dole sai ka hito mai ɓaro-ɓaro ka yi bayanin matsalolin da kake ji ko kake fama da su. Idan ka gai saura, ka ɓoye saura, to za a baka magani amma za a samu matsala, dan za ka wahalar da shi. Akwai bayanan da in ka ɓoye su ba za a iya gano ma matsalar ka ba, sai dai a yi ta buga-buga, ta yi a yi magani daban, cuta daban. Dan ka zo ka gai wani abin da yana iya ɗaukar ciwo uku ko huɗu na iya ɗaukar wannan abu. Akwai abubuwan da ka bayar da su da ba za ka wahala ba wajen kashe kuɗinka wajen a yi ta yawaita visit. Shi ma likitan ba zai wahala ba dan a gaggauce zai gane matsalarka. To haka a babin fatawa, wani lokaci za ga mutum ya zo yana fatawa amma bai son ya maka bayani, ko ya shigo da sauran bayanin, sauran sai ya ɓoye. Wani lokaci za ga mutum ya yi maka tambaya, sai bayan ka ba da amsa sai ya ce, a to ai wallahi malam ma ai akwai kaza kazan nan da ya bari, yana gayin shi fatawar za ta canza. An fahimci wannan? Da haka kada ku rinka ɓoye ma malamai in kun zo neman fatawa a gurinsu. Kamar yanzu misali mutum ya zo ya ce ma malam, me hukuncin matar da ba ta kwanciya da mijinta? Ya kaga wannan matsala a dunkule, mi zan ce? Me yasa ba ta kwanciya da shi? Ha? Kaga dole sai an nemi bayani. Dan abinda asuli a shari'a bai halatta mace mijinta ya nemi ya yi kwanciya da ita ta kiya ba. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idan namiji ya kira matar shi zuwa ga kwanciya ta kiya, la'anata al mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku za su yi tsire mata albarka sai da sahiya. To sai aka ce ga wata tana yin haka, to in ba gaira ba sabab ne, to hadisin ya hauta. Amma sai aka ce a tana kiyawa ne saboda ba ta da lahiya, kaga su tana da uzuri. An fahimta? Ko kawai mutum ya zo ya ce, malam, me ya hukuncin matar da ke zagin miji? Ya aka yi aka kai wannan mataki? Abun tambaya ne gaskiya, tunda asali ya kamata a ce matarka tana mai girmama ka, amma sai aka ce ta dura ma ashar da iyayenka da kakanninka duk ta haɗa masu a hannu. Akwai abun bincikawa, akwai abun bincikawa. Da haka akwai wasu matsalolin suna buƙatar dole sai an nemi fayyace bayani. Ko mutum ya zo ya ce, malam, idan mutum ya saki matar shi ya halatta ya maida ta? A to saki na nawa? Na ɗaya ko na biyu ko na uku? Sannan ta gama idda ko bata gama ba? Duk wannan ana buƙatar wannan bayanan. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, anna takhsis al-buq'ati bin nadhri la ba'sa bihi Mutum ya keɓance wani wuri da yin bakance, la ba'sa bihi, babu lahi ga wannan, amma da sharadi idza khala min al mawani', idan duk illolin da ke hana kada a je a cika wannan bakance sun kauce gaba ɗaya babu su, to sai a ce ya halatta je ka cika wannan bakancen naka. As-sadisa, mas'ala ta shidda, al-man'u minhu, ana hana mutum ya cika wannan bakancen idza kana fihi wasanun min awsanil jahiliyya, in dai a inda ya ce zai je yayi bakancen nan akwai wani gumki daga cikin gumakan jahiliya. Kai mala ya ce walau ba'da zawalihi, ko da bayan ma an kawar da wannan gumkin ne na mutanen jahiliya. Misali, wuri ne yan bori sun kafa dutse su suna yanka a nan, sai aka zo aka rosa wannan wurin. To ana nan da kai sai wata ran kawai muka ji ka ce za ka je tsohon wurin yanka na yan bori za ka yanka, to sai mu ce ba za ka je ba, saboda ta yiwu kai har yanzu burbushin wannan aƙidar tasu ne ke tare da kai. As-sabi'a al-man'u minhu, ana hani mutum ya je ya cika bakance a wannan wurin idza kana fihi idun min a'yadihim, idan akwai wani biki da ake yi daga cikin bukukuwan mutanen jahiliya, walau ba'da zawalihi, ko da ko bayan an kawar da wannan bikin da mutanen jahiliya ke yi. Asamina, mas'ala ta takwas, annahu la yajuzu alwafa'u, baya halatta mutun ya cika bima nazara fi tilkal buqa, baya halatta mutun ya cika bakancan da ya ce zai je a wannan wurin wanda akwai gumki na mutanen jahiliya ko kuma akwai bikin jahiliya da ake yi, li'annahu nazru ma'siyatin, dan yanzu wannan ya zamanto me bakance na sabo. Akwai bambanci tsakanin bakance na da'a da bakance na sabo da bakance ga wani wanda ba Allah ba. Mutum ya yi bakance ga wani wanda ba Allah ba, shirka ne shi, shirka ne. Mutum ya ce baya da lahiya, ya yi bakance ga aljannu inda ya warke zai yanka bakin bunsuru, wannan shirka ne, kufurun wa khurujun an millatil islam, hita ne daga musulunci. Wannan shine bakance saboda wani Allah. Bakance na da'a saboda Allah, misali mutum ne ya ga cewa kai gaskiya ya jima bai karanta Qur'ani ya sauke ba, ya ce to ya yi ma Allah alƙawari a kwana ukun nan zai ainihin yi karatun Qur'ani ya sauka, kawai don wannan ya ƙara mai kuzari wajen ibada. To wannan kaga nazar ne na da'a ga Allah, wannan dole ka cika shi. Yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Haka akwai bakance na sabon Allah. Sabo, duk wani sabo mutum ya ce yayi bakancen zai yi shi. A misali, mutum ne wanda yana shan giya, sai ya zo ya maka rashin kunya. Wala ni za ka yi ma rashin kunya? Ka ce to ai tunda ya sha giya kowa ma zai yi ma rashin kunya. A ok, tunda dai mutum ya sha giya ne yake rashin kunya, ya ce to wallahi shi ma yau sai ya sha, shi ma ya yi ma kowa rashin kunya, ba takamar ku giya ce kuke sha ba, ce shi ma zai sha. To wannan bai halatta ya cika wannan bakancin. An fahimta? Ko kana ustazun ka gayu na tsokanar ka suna ma izgili, ce kai ba abin da yasa ka san ustazu tsoron mata ne kake, kai da baka yi zina. Ya ce wa shi din, to yau zai gwada musu shi ma namiji ne. To wannan bai halatta saboda sabo ne na ma'asiya. At-tasi'a, mas'ala ta tara, al-hadaru, a hirɗinka mutum ya kiyaye kanshi min mushabahatil mushrikina fi a'yadihim, kada ka yadda ka kamantar da kanka da mushrikai a fi a'yadihim, a cikin bukukuwansu da suke. A ce za a yi 31 Desambar da kai, Noel, wani park, wani me koma mine ne, Kirsimeti, Kirsimes, ko guda mutum kada kai ayi tare da kai. Walau lam yaqsiduhu, ko da miyarka ba irin abin da su suke nuhi ba ne. Ka sa akwai jahilan da kuka yi musu magana kuka ce kada ka yi fetan 31 Desambar, kada ka yi fetan Noel, kada ka yi fetan kaza, sai ce a su Kiristoti suna yi ne dan addinin su, mu kuma kawai muna yi ne dan a gwangwaje a yi raha. To haramun ne, musulunci bai yadda ba. Ko da manuwarka ba irin tasu ba ce, baya halatta. An fahimta? Kamar yanzu misali ka ce a to maulidi kai ka yadda bid'a ne, ba za ka shiga wajen yan maulidi ba, amma dai a wannan ranar za ka dan dafa liyafa a gidanka a ci a dan yi murna, bid'a ne shi ma bai halatta ba. Kamar yadda za ka waɗansu suke yi a 31 Disamba yi, Iyaye sai ga gidajen su ce to mu dai ba mu abubuwan da suke yi, ba mu hita wajen concert ko raye-raye ko a jibuwat, to amma dai za a ɗan dahuwa a ci a ɗan shakata a san sabuwar shekara za ta kama. Haramun ne, bai halatta. Sannan kuma wani lokaci wannan na iya sa a tugume ka idan an ganka kana sanya tuwahin kahirai ko an ganka kana tarayya da kahirai cikin bukukuwansu, wannan zai sa a tugume ka. Kuma waye dalilin tugumar? Kai ne ka sha. Asali musulunci ya hana musulmi ya jewa kan shi fi mawatini tuham, inda duk za a tugumar ka. In ya zamanto Annabi alaihi salatu wassalam bai yarda ba a yaɗa shubuhar a tugume shi, to kai da ba annabi ba da za a yi gaugawar tuguma ka sama da komai, kai da kai cancantar ka nisanci wannan. Wato kana daga cikin wanda ya kamata a ce suna gudun wannan. Annabi alaihi salatu wasalam itikafi yake yi, yana itikafi, ɗaya daga cikin matan shi Safiya bintu Huyay ta zo ta kama ziyara, sai ya tashi zai raka ta. To da dare ne waɗansu mutum biyu na ganin sai suka fara gauga ce a ku dakata, ku dakata, ku zo, inna ha Safiya, wannan Safiya ce. Suka ce subhanallah ya manzo Allah, kai za mu tugume ka, ya za mu yi mu tugume ka? Yace a'a, shedan yana gudu a cikin jikinku irin yadda gudu a magudanar jini shedan ke gudana a jikinku. Yace ina jin tsoron ya jewa muku wani sharri a zukatanku. To kaga da cewa annabi ne alaihi salatu wasalam, to kai da ba annabi ba, karan kada miya, waye kai awaki nan da ba za a tugume ka ba? Shi yasa kada ka yadda wani ya tugume, da kaga akwai alamu shubuha ta iya tugumar ka, to kai bayani, musamman idan mai da'awa kake. Ku lura, shi mai da'awa mutuncin shi gida biyu yake. Akwai mutuncin shi na yana ɗan adam, wannan duk wanda ya taba in kaga dama ka yahe mai, in kaga dama ka yi mishi afuwa, in kaga dama ka kai shi a hukuma a kwato ma haƙƙinka, kana da yanci. Amma wala man sabara wa ghafara, wanda ya afuwa ya gafara, wannan shi ne ya falala, amma kana da yanci. To akwai ɓangaren da in ya taɓu zai taɓa da'awarka, to irin wannan ba a shiru kan shi. Shi yasa ga Annabi alaihi salatu wassalam, Aisha take cewa man taqama li nafsihi qattu, bai ɗaukan makan shi fansa, amma in an taɓa shi taɓa wadda za ta kai ga musulunci to bai yarda. Yanzu lokacin da aka yi ma Aisha ƙazahi ya yi shiru, saboda wannan asuli wanda ake so a isa gare shi shine ba ma Aishar ba ce. Tunda me ake so a ce? Annabin da matar shi ma kaza ce, to wa zai ma wa'azi kuma? To kaga a fakaice me ake so a yi? Da wacce ake so a rusa. Shi yasa bai shiru a kai ba, bai shiru a kai ba. Wanda su Ibnu Khatal zagin da suka yi ma Annabi alaihi salatu wasalam da yake yana da alaka da addini kai tsaye, da aka yi fatuhu Makka, bayan Annabi ya yi ma wani da wani ce shi a kashe shi da su da wani da wani, akwai wanda ya kididdiga ya ce waɗannan banda su. Da haka kada ku fahimci wani lokaci ka ji malami ya hito yana difa'i ga abin da ya shahi rayuwar shi, ka ɗauka cewa a to ai dan mi zai zo yana ba kan shi kariya. Ko da bai shahi addini yana da yancin ya ba kan shi kariya, ko da bai shahi addini ba, saboda ɗan adam ne yana da haƙƙin kare mutuncin shi. Sai dai galibi malamai sun yi ɗaukar matakin afuwa, saboda afuwan nan akwai natijar da take bayarwa. Ku dubi misalin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lokacin da suka samu matsala da su Albakari kan matsalar istighasa, suka sa aka duki Sheikhul Islam, duka wannan duka duka Sheikhul Islam din gaba ɗaya. Da mutanen gari suka jira ɗalibai suka ce ina wallahi ba za ta kwana ba. Suka tashi za su je haya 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 haya. Sheikhul Islam labari ya ka gari shi, ya zo ya ce musu to lahiya, suka ce a fansa za mu ɗauka, ba mu yarda ba. Ya ce to matakin nan da za ku ɗauka dai ɗayan biyu ne, in dai dalili na ne ni ne za ku ɗaukar ma fansa, ni ne adda haƙƙin, to na yahi. In kuma laihin da ya Allah ne ya yi ma, to ku ba ku cancanci ku ɗauki fansa a kan shi ba, ku bar Allah ya ɗaukar fansa a kan shi, in yahe mai zai yi ya yahe mai. Wannan maganar da Sheikhul Islam ita ma wata da'awa ce, an fahimta. Shi yasa wani lokaci malami zai ji ana zagin shi ana mai sai ce duk ya yahe. Wani da ka ce ka yahe ɗin nan sai kuma ya koma tambayar kanshi, mutumin nan na zage shi, na yi mai ashar, na yi mai kaza, na yi mai kaza, na yi mai kaza, kuma ya ce ya yahe. Kai, Wannan na nuna cewa mutumin nan gaskiya shi yake kira. Wani wannan ya ishe shi. An fahimci wannan? To amma kamin ka taba malami ka san wani iri ne. Yawwa, ka san akwai masu ka'idar su ba su shari'a a lahira, nan duniya ne yake ta kare. To da haka irin wannan ka taɓo shi wallahi ka ɗauko kanka aiki. Amma za ga wani malamin kai ma za ka ji kana jin zahi, wai ya za a ce an yi mawa kaza amma ce yayi haƙuri. Al'ashira, mas'ala ta 10, la nadra fi ma'siyatin. In mutum yayi bakance na sabo ba a cika shi. Sai dai malamai sun yi magana guda biyu. Wanda ya bakancan zai yi sabon Allah an hana shi yayi, to in bai yi din ba za a yi kafara ko ba za a yi ba? Maganganu guda biyu akwai wajen malamai. Wasu malamai suka ce ba kafara, amma sahihiyar magana wadda hadisai ke tabbatarwa, musamman hadisin da ke sunan Nasa'i, annabi ya ce wa kaffaratuhu kaffaratu yamin, za ka yi kafara irin ta rantsuwa. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, la nadhra libni adama fi ma la yamliku. Dan adam bai bakanci game da abin da bai mallaka, ko dai bai mallake shi ba na dukiya, ko abin da ma asali baya cikin abin da dan adam yake da kudura a kai. Yanzu misali dukiyar wani, kaga motar wani ka ce kayi bakancan za ka yi sadaka da ita, wannan baka da iko a kai. Ko kawai ga wani tsuntsu ya wuce sha, ka ce wannan kayi bakancan, to ina za ka gan shi? To duk irin waɗannan ba a yin bakance game da su. To sai mu kwana a nan, a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu tashi babu mina shirki an nazru li ghairillah. Akwai wasu hukunce hukunce na bakancen da ban yi magana akan su ba saboda malam yayi ma bakancen babi mai zaman kanshi. Da haka sai mu kwana a nan insha Allah ta'ala. A gobe za mu yi darasin sharh sunna, a banda gobe ko umdatul ahkam bi iznillah.
Ina da tambaya.
Na'am.